Yau dai ne ragin farashin man fetur da na gasuwar da gwamnatin CNSP ta ya fara aiki a duk faɗin ƙasar nan. A game da haka mun yi fira da wasu 'yan ƙasa, ga kuma abin da ya ce.
Bisa ga rage kuɗin essence kin, ni dai personnellement na ji daɗin shi bisa ga essence da an ka rage muna. Ke har na ƙara samu wani ilimi a jiya, ina cikin takasi takasi man ya ce mini shi ban san litar kin da ya ka ɗauka par jour na motar shi yana da ragowa na 300 dala 5. Hannu ba shawara waɗanda 300 dala 10 da dala 5 kenan ya zan aje su par mois ke na shinar 50 mille.
Farashin mai gaskiya bai yi ba. Gaskiya ko da kanku masu ƙasa kun san ana cikin matsala, ko ba gaskiya ba? Kuma kowa bisan ku suka ba da kai. To honnêtement ya kamata ku ƙara diba, ku ƙara ragiya. Honnêtement a ɗan ƙara ragiya, ko ba gaskiya ba? Ko a kashi dala 70, c'est bon, ça sera peut-être à la portée du peuple. Kuma an kwana a ƙara ragiya da mu dinga zuwa a kishan mutane na bakin yan frontier su kishan mai Niger suna shan na ƙasa waje Nigeria, c'est pas bon. Amma su mun dinga shan namu kuma har mutane su zo su yi profiter suna saya, c'est mieux. In nan kadi ne kasiri wani abu komai kullum su rage. Babu wani calcul da pas de calcul technique wani mini kullum su rage. In nan kadi ne, c'est tout le prix du pétrole.
Ra'ayin wasu 'yan ƙasa mabambanta kenan akan rage farashin man fetur da na gasuwal ɗin da ya fara aiki a yau ɗin nan 23 ga watan na jiya 2024 a duk faɗin ƙasar Nijar. Jihar Agadez a 'yan kwanakin baya-bayan nan ta tsunduma a cikin rashin wadatacciyar wutar lantarki, lamarin da ya haddasa hasara mai ɗumbin yawa a fuskar wasu 'yan kasuwa. Hakan ya sa kawancen ƙungiyoyin fararen hula na jihar suka nemi da ma'aikatar da ke samar da wutar lantarki ta jihar da ta yi musu halasti a cikin rashin wutar ta lantarki. Almahadi Sidi ne na ƙawancen Kwaskras ya yi muna bayani.
Rashin wutan nan ya kawo illa da yawa cikin mutane, tunda wa'ansu sun rasa ayyukan, suna zama babu aiki ko guda. Wa'ansu kuma suna nan dai abu illolin da aka samu game da wannan rashin wuta, mutane sun yi kuka da shi ƙwarai. Shine yasa collective kin nan ya samu shi ma ya rubuta ma director dan ya san da wannan abubuwa duka mutane sun san da su illolin da abubuwan da ya kamata. Kuma muna so mu sani cikin wannan tahiya aske akwai hanyoyin da ya kamata a yi a samu a wutar da wannan matsala. Muka samu aka yi mandatakin wata équipe da ta shi ta ga director da kanshi, ta gaya mishi matsalolin da wannan abubuwa duka na rashin wuta ke kawowa, game da illar da yake kawo mutane cikin tahiyyarsu ta yau da gobe. Don sai muka saurare shi shi ma cikin amsoshin shi wanda ya shi bamu. Don cikin amsoshin da director kin na regional na Nigelec ke ba mu, ya ce gaskiya matsalolin nan su da kansu sun san da su. Wanga na farko ne. Na biyu, sun abin da ya kawo matsalar wuta cikin region kin Agadez ce abu ne wanda ya fi ƙarfin su na farko, tunda dai wanga abu su aikin su raba wuta ne, ba sai da raba wuta da saidawa mai ba suke ba da wuta ba. Inda suke ba aka wa kama wuta su ne ne cikin mega 12 wanda ya kamata ya biya bukatocin mutane duka gaba ɗaya, ba su samu sai mega 2 ko 3 ma za a cewa uku, tunda biyu na Agadez ne, guda na Arlit, megawatt. Don vraiment wurin nan ya ce wannan matsala ita ce suke fuskanta yanzu. Cikin mutum wanda ke neman 12 an ba shi biyu, shine mafarin makawo abin kin ganin da star sai sun yi ƙoƙari inda za su ringa samu suna dan rarraba wuta da ya kamata. Wannan cikin matsalolin da yake kwatanta mana sun ka samu game da megawatt wanda rashin banga bisa 12 kin nan ba su samu su yi uku, biyu na Agadez, guda na Arlit. Don sai muka kara tambayar shi wai shin cikin wagga matsala yadda ake aske akwai hanyoyin da ya kamata a bi da a ciwo kan matsala? Ya ce eh, effectivement su wajen su akwai solution. Tun da ya ce mana yanzu ma cikin ta magana da muke akwai mission wadda ya kamata ta fito. Matsala ta farin wadda za a ci a kurtan ita ce na kinca suna da group uku. Group uku nan biyu suka ɓaci. Yanzu suna ƙoƙarin cikin équipe da za ta zuwa yanzu daga Niamey, biyun nan za a gyara su a samu shi ma a kara dan a samu a ciwo kan matsalar. Na biyu shine ake cewa a long term, shi kuma wannan gaskiya ya ce ga wannan wuri, wannan central da aka so a yi, suna fata nan gaba zuwa lokaci kadan in abubuwa suka daidaito ya zamanto ita ce solution wadda vraiment ake tamani.
Mun saurari Almahadi Sidi, mamba na ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula na jihar Agadez, wato Koskras. Yanzu kuma sai mu koma ɓangaren ƙasashen waje, inda za mu fara da ƙasar Gini. Jam'iyyun siyasar ƙasar ne da ƙungiyoyin fararen hula suka yi kira ga al'ummar ƙasar da ma waɗanda ke zaune a ƙasashen waje da su gudanar da zanga-zangar nuna yin Allah wadai ga yawan kame-kamen da ake yi musu ba a kan ƙa'ida ba, don sun furta cewa ƙasar ta Gine ta kamata ta koma akan tafarki na dimokuraɗiyya. A Benin kuma sojojin ƙasar ne suka fita inda sun ka karyata zargin da shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, ya yi na cewa akwai sansanin sojojin ƙasar Faransa a Benin ɗin domin kawo rudani ga ƙasar ta Burkina Faso. A ƙasar Cote d'Ivoire ɗin ma dai ta ƙaryata furcin na Kaftan Ibrahim Traore a cikin wata fira da ministan tsaro na ƙasar ta Cote d'Ivoire, Tene Birama Ouattara, ya yi da jaridar Jeune Afrique. A makwabciya Nigeria kuma, a yayin da ranar gudanar da babban jerin gwano na gama gari na 1 ga watan Agusta mai zuwa yake gabatowa, ana samun kace-nace a tsakanin al'ummar ƙasar, inda suke tuna da zanga-zangar shekarar 2020 da ta gabata wacce ta haifar da salwantar rayuka, inda suke ganin cewa a wannan yanayi da ake cikin na tattalin arziki, manazarta al'amuran tsaron ƙasar na cewa zanga-zangar za ta iya kauce yadda aka